Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da muke ɗauke da shi a yanzu haka, hukumar farin kaya ta DSS ta cafke babban malamin nan, ko kuma mu ce matashin malamin nan, Sheikh Baffa Hotoro da ke garin Kano. Mai sauraro, ka biyo mu a sannan hankali daki-daki, dalla-dalla domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ga rahoton daki-daki, dalla-dalla. Hukumar DSS sun cafke matashin malamin nan Baffa Hotoro da ke garin Kano. Jami'an tsaron farin kaya na DSS a jihar Kano sun cafke matashin nan Baffa Hotoro da ake zargi da yin sakin baki ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A watan azumin da ya gabata ne gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sanar da cewa an kama matashin, amma daga bisani Baffan ya fito a bidiyo ya musanta cewa an kama shin, inda ya tafi ƙasa mai tsarki. A can ne dai ya bullo da bidiyon cewar ba a kama shi ba, yana nan zama daram. Amma a yau Alhamis ɗin nan ne dai hukumar DSS a Kano ta tabbatarwa Freedom Radio cewa sun tsare Baffa Hotoron bisa zarginsa da yin kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hakika dai jim kaɗan kenan bayan kwana 2 da kama babban malami kenan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ɗaya daga cikin malaman Izala na Najeriya. Sai gashi a yau ɗinnan shi ma mun ci karo da kama Baffa Hotoron bisa zarginsa da yin kalaman ɓatanci. To wannan kenan. Mai sauraro, ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin ci gaba da kawo muku rahotannin yadda ta kaya da kuma abin da yake akwai a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Daga ƙarshe dai muna roƙon Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan turba madaidaiciya. Allah Ubangiji ya ci gaba da tsare malamanmu, ya ci gaba da dafa musu akan karantarwa ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kimantawa da kuma darajawa ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙo duk lalacewa haka, duk taɓarɓarewar zamani, Allah kakka mu da zamiya akan turba madaidaiciya. Allah kakka sa mu zame. Allah ka yi mana jagora, ka kare mu da karewarka, ka sa malamanmu su kasance akan turba madaidaiciya, ka kuma ƙara haɗa kansu wajen karantarwa bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai mun ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka dangane da wannan rahoto da muka kawo maka.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.